Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da shugaban majalisar dattawan wannan ƙasa Godswill Akpabio ke bayyana cewa da tun farko ba a daina amfani da tsohon taken Najeriya ba, da zuwa yanzu ba za a sami wani ɗan ƙasar nan da zai ɗauki makami ya farmaki ɗan uwansa da sunan fashin daji ba. Sai dai kuma a hannu guda rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa halin matsi da tsananin rayuwa da matasan wannan ƙasa ke fama da su, su ne kan uwar gamin da ke tilastawa matasan ɗaukar makami da sunan nema kai mafita. Za ku ji matsayar masana akan wannan batu. 'Ya'yan jam'iyyar APC a nan Kano na ci gaba da yin Allah wadai da kalaman jagoran Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duka dai ta cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. Shugaban Majalisar Dattawan wannan ƙasa Godswill Akpabio ya tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa ba don sauya taken wannan ƙasa da aka yi a shekarar 1978 ba, da abu ne mai wuya a samu wani abu mai suna ta'addancin da ake ganin ya maƙurewa zaman lafiyar wannan ƙasa wuya ba, saboda kyawawan kalaman da ke cikinsa, bugu da ƙari kuma taken cike yake da kishin ƙasa. An daidai na amfani da tsohon taken Najeriya ne a ƙarƙashin mulkin soji wacce tsohon shugaban wannan ƙasa Chief Olusegun Obasanjo jagoranta a shekarar 1978. Wataƙila waɗancan daɗaɗɗen kalaman da ke cikin taken Najeriya waɗanda suke ƙunshe da kiran 'yan ƙasa tare da yi musu nuni da so juna haɗi da kishin ƙasar ne suka saka majalisar dattawan wannan ƙasa ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an dawo da shi. Alabashi ko hakan zai dawo da ƙaunar juna da aka san 'yan Najeriya da shi, da hakan zai sa su mai da hankali wajen saka ci gaban ƙasar a gaba tare da zamowa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ko da yake shugaban sanatocin Akpabio ya danganta lamarin barin taken ƙasar da abin da ya zamo ummul aba'isin da ya haifar da rashin tsaro a faɗin wannan ƙasa. A gefe guda kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ce matsin tattalin arziki da halin ha'ula'i da matasan Najeriya ke fama da su su ne kan uwar gamin da ke tilasta matasan ɗaukar makami da yin amfani da shi wajen samu kai abin da za a jefa a bakin salati. Galiban dai ana ganin da yawa wasu matasan na zama 'yan garkuwa da mutane, yayin da wasu kuma ke zama 'yan ƙungiyar ta da ƙayar baya. Wasu kuma ke fadawa harkar daba tare da kwacen waya da dai sauran miyagun ayyukan da suke addabar rayuwar al'ummar Najeriya. Rundunar sojin ta bakin daraktan yada labaranta Brigadier Janar Tukur Gusau ta kara da cewa duk da irin nasarorin da suke samu wajen tabbatar da tsaro a wannan ƙasa, wannan yanayi na matsin rayuwa da ake ciki na matuƙar kawo wa ayyukan nasu na ƙasu da koma baya, musamman a yankunan arewacin wannan ƙasa inda abin ya fi ƙamari. Dangane da wannan batu ne Kwamar Sagir Yarima, shugaban ƙungiyar yaƙi da daba da bangar siyasa a nan jihar Kano, ya ce babu yadda za a yi a samu zaman lafiya a tsakanin al'umma matuƙar ya kasance abin da mutane za su ci na yau da gobe yana gagarar su.
Allah ya halicci ɗan adam ya ci ya sha, kuma sai ya ci ya sha ko ta wace hanya ce. Kaga wannan yana da alaƙa da tsaro. Idan da yunwa, to maganar zaman lafiya a kowane mataki babu shi a cikin al'umma. Duk ƙasashen da suka ci gaba, muna gani ƙasashe masu tasowa irin namu na Afirka, third world country, gashi nan za ga abinci ba su iya barin abinci ya fi ƙarfin al'ummarsu ba. Kana mulka al'umma ne ba tare da ka danne su ta kowane halali ba. A Najeriya ta kowace mahanga, ta kowane yanayi da zamu rayu, an danne al'umma, an danne talaka da mai ƙaramin ƙarfi kansa, mai kuɗin kokawa yake, tsorata shi wannan yanayi yake. Illolin wannan abubuwan da muke faɗa shine yau kaga ɗan uwa ɗa da uba, uba da ƴaƴansa, yau ƴaƴan nan ya kasa control ɗin ƴaƴansa saboda yunwa, saboda ba zai iya ci da su ya shayar da su ba. Kaga iyaye kishi na ɗan Bahaushe yana so ya taimaki ɗansa, in ya dawo bayan abinci ya to masa da abin kwaɗayi. To yau ta abincin ma sai abin da ya samu, wani ya ci so ɗaya, wani ya ci so biyu. Ɗan abin da yake ƙara nishaɗi tsakanin mu da ƴaƴanmu yana nema ya fi ƙarfin mu. Kaga an haddasa mana gaba tsakanin mu da ƴaƴanmu. Yau tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ya zo gidanka ya ci ya ƙoshi, ya zo kai baƙi, ɗan uwa da maƙoci da abokin arziki, wannan abin yau ya gagara, tsoron baƙon kai. Sannan na uku, zaka ga alaƙa tsakanin maƙoci da maƙoci, irin ɗaukanni da ake in baka ka bani, yau wannan talauci da yunwa ya hana yau ɗaukannin ya gagara, ba za ka iya bayarwa ba, za a iya baka ba. To ba za mu riƙe hannu muna gani ba ana bautar da mu da yunwa. Yasa muka fara fafutuka ta Hunger Must Go, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar jan hankalin al'umma, musamman su mahukunta masu ruwa da tsaki, mu ja hankalinsu a matakin farko kenan.
Kwamar Sagir Yarima kenan, shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da faɗan daba da bangar siyasa a nan Kano.
A wani al'amari da ke da alaƙa da harkar zaman lafiya da tsaro da ke faruwa a gidajen hamayyar siyasa a nan Kano, bisa wasu kalamai da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi dangane da zaman doya da manjan da yake faruwa tsakanin gwamnatin Kano da ta tarayyar wannan ƙasa, wanda hakan ya sa har jam'iyyar APC ta buƙaci da hukumomin tsaro su kawo ɗauki wajen ganin cewa sun yi duk mai yiwuwa na daƙume jagoran Kwankwasiyyar, saboda kallon da suke wa kalaman nasa na iya kawo cikas ko rashin zaman lafiya a nan jihar Kano. Wataƙila hakan ne ya bazama Musa Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar Arewa APC Maja, da nasa kalaman da ke ƙarawa da ɓan nasu makuba wajen ƙara nanata cewa furcin na Kwankwaso abin Allah wadai ne, kuma bai kamata a ce an zuba masa idanu ba tare da ɗaukar mataki kwakwara a kansa ba.
Muna da takaici akan yadda shugabannin siyasa a jihar Kano suke yin lafazuzzuka wanda za su haifar da tunziri ga magoya bayan su su ɗauki doka a hannunsu, musamman irin kalamai da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso na cewar za a yi haifar da harkar ta'addanci da Boko Haram a jihar Kano idan ba a biya masa buƙata ba. Abin takaici ne, zaman lafiyar da duk Arewa North West Kano ce take zaune lafiya, a ce shugaba kamar Kwankwaso ya irin wannan ikirari, bayan muna cikin baƙin ciki na matsalar harkar daba da ta zama musifa da tashin hankali a jihar Kano, wanda babu wani wanda zai fito daga gidansa a cikin gari baya fargaba. Wannan ita ta sa muka yi duba da abubuwan da ya fara faruwa a jihar Borno da 'yan siyasa suka yi mobilizing ɗin wata ƙungiya ECOMOG, ita ta rikide ta koma Boko Haram. Idan muka bari wannan matsala ta daba ta yi tasiri a wajen 'yan siyasa da suke amfani da su wajen biyan buƙatar kansu. Bisa wannan dalili muka kai korafi gaban Amnesty International, hukumar da take kare haƙƙin bil'adama, domin ta gaggauta ɗaukar mataki akan irin wa'annan kalamai na tunziri da kuma ƙirƙirar yadda za a tada hankalin al'umma. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano, in dai da gaske take akan jagorantar al'umma domin samun zaman lafiya shine gaba da komai, ta gaggauta ɗaukar matakin ko ta kwana akan 'yan daba, domin mun ga gudunmuwa da hukumar tsaro ta 'yan sanda yanzu haka ta kafa doka akan 'yan siyasa da su daina ma'amala da 'yan daba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yaba wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da hukumar tsaro ta farin kaya domin iya ƙoƙarin su na samar da zaman lafiya a cikin jihar Kano.
Ba wai iya Musa Mujahid Zaitawa ne kaɗai ke da abin cewa dangane da kalaman Kwankwason ba, shi ma Sale Kala Kawo daga farfajiyar jam'iyyar APC ya zo da nasa batun, wanda shi ma ke nuni da cewa hakika ta tabbata jagoran Kwankwasiyar su kuwa ta ƙare masa saura zamiya.
Lallai sukuwa ta kare wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso saura zamiya. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da bakinsa ya fito yana magana cewa wai yau sai dai a yi mutuwar kasko. Ya ɗauka gwamnatin da aka yi irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce da zai fito yi abin da ransa yake so, ya gaya wa mutane abin da iga dama, a ƙyale shi, babu wani mataki da za a ɗauka a kansa. To wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu ce gwamnati ce wadda take bin doka da oda, take akan tsari. Gwamnati ce da bata yarda da reni ba. Saboda haka in kana cin ɓaure ka ringa tonan cikinsa. Wannan gwamnatin ba wadda za ta zuba ido ka fito ka ci gaba da kalamai ana ma ihu ana ma jinjina waɗanda ba su fahimce ka ba. Wannan karan gwamnati ce wadda duk abin da za ka yi a tafin hannunta kake. Zuwa yanzu ka gane cewa akwai maza a gabanka, tunda ka fara fitowa kana magana za a yi mutuwar kasko, kuma ba za ka mutu da kowa ba. In ka tashi mutuwa kai kai kadai za ka mutu, domin kai kadai ka ɗauko kaskon, kai kadai kuma za ka fasa shi, kai kadai za ka tsince shi, tare da shi za ku tafi. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kalaman da kuka yi ta amfani da su a baya don tada hankalin mutane da gaya wa mutane abin da ranku ike so, wannan karan ba za mu bari a ci gaba da yin irin wa'annan abubuwan ba. Duk abin da mutumin Kano iwaye gari a ciki na firgici da tashin hankali, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kashi 85 cikin 100 da hannunka a ciki. Domin a yau in ka so halin da gwamnatin jihar Kano ta jefa mutane tun daga kan rusau na farko zuwa abin da yake wakana a yanzu na dambarwar da ake ciki, inda ka hana ba zai yiwu ba. Amma da kaso gashi nan yanzu da kai da jami'an gwamnatin da gwamnan da gwamnatin kanta da duk wanda yake ciki, harkar ba ta yi masa daɗi saboda tsabar son zuciya da aka yi amfani da shi gurin gabatar da abubuwa.
Sale Kala Kawo kenan daga jam'iyyar APC. Kasancewar har yanzu muna gidan jam'iyyar hamayya ta APC a nan jihar Kano. Shi ma Adamu Abdullahi Karkasara zuwa yayi da wata sabuwa akan gwamnatin NNPP, wanda yake bayyana cewa irin wannan halin ha'ulai da suka tsinci kansu a ciki ba komai ba ne ya ja musu illa alhakin talakawa 'yan kasuwa da suka sa kafa suka take haƙoƙinsu ne ke bibiyar su.
Duk sanda ka fiye kirkire-kirkiren ya za ka yi kasawa na cikin masifa, irin halin da mutanen nan na gwamnati suka saka al'ummar jihar Kano, musamman mutanen da suka shafi 'yan kasuwa. Shi kasuwanci shi yake motsa tattalin arzikin gari, shi yake hana zaman banza, shi yake hana daba, shi yake hana sane, shi yake hana shaye-shaye. To an zo duk wata kurfa da matasan mu za su je su zauna su nemi abinci, su je su yi kayi nayi, su je su dan kasa abinsu, su je su Kaza gwamnati bi take tana ruguja tun daga inda gwamnati fa ta fara cikin filin idin nan, wanda ba wani dalili ba wata hujja, har gwamnati yanzu ba ta haƙura ba, ta zo yanzu wa jama'a, ta zo inda suka dan makale suke cin abinci. Kuma wai mutum ka zo wai kana magana wai cewa wai a zo saboda kun matsu saboda wasu dalilai, kana magana cewa wai za a zo a yi mutuwar kasko, mutuwar kasko, a zo a haɗu kowa ya mutu. Da haka mu ba ma fata duk mai neman Kano da sharri da ya mata bakin yin wani masifa, to muna addu'a abin ya kare ya tsaya iya shi da masu goya musu baya. Mu Kano zaman lafiya muke so, alkhairi muke nema, kuma jam'iyyar APC abin da take nan a Kano shekara 8 aka zauna lafiya babu hayaniya, kuma a zo ana ta wasu maganganu. Shi wanda yake wannan magana yayi gaba da gaba an yi gumurzu, babu wannan a tarihi.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan daga jam'iyyar APC. Da wannan batu kuma bari mu koma ga masu ƙirga ribar wakilcin da wakilansu suke musu a kujeru daban-daban, farawa da mutanen unguwar Gaida Layin Sabis a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda muka jiyo su suna miƙa saƙon godiya ga sanatan Kano ta Arewa Barau Jibril Maliya bisa gwangwaje su da transformer da ya yi. Inda wanda ya magana a madadin mazauna wannan unguwa, Malam Ubala Abdulkadir, ya bayyana cewa tsakaninsu da sanatan sai dai madalla.
Yau rana ce ta farin ciki mai tarin yawa. Kusan addu'a ma mu da ake magana, Allah ya sani tun kama a nan ta zo. Wallahi har saukar Qur'ani ma mun yi wa bayan Allah nan akan nasarar da ke kan Allah ya daɗa ɗaukaka shi, Allah ya ƙara zuri'a, Allah ya ƙara girman kujera. Muna godiya 100% kuma wannan abin da aka yi mana, domin yau shekaran mu nawa muna faman cikin ƙalubalen nan na rashin wannan wuta, kuma ba irin hanyoyin da ba mu ba gwargwadon iko, amma Allah bai tabbatar ba sai ƙarƙashin wannan bawan Allah. Ƴaƴan mu ma da za su taso nan da jikokin mu ma Allah ya sun san wannan labarin. Kai shekara wajen 5 muna fama da wannan matsalar don su fitar da mu daga cikin wannan kangi, ba mu samu ba. Sai a yau wannan rana mai albarka wacce take wannan rana ce aka kawo mana wannan abun. Saboda haka muna iya godiya ga wanda ya kawo, Malam Barau Jibrin. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara zuri'a, Allah ya ƙara girman kujera. Muna da tabbacin cewa wannan abun da ake cewa mu kula da shi ma, wallahi ba sai an gaya mana ba, domin jiki magayi. Mun san halin da muka tsinci kanmu wannan tsayin lokacin. Saboda haka ko ba za mu bari ba, kai ko da ma da halin mu hana shi wannan ba za mu iya hana shi. Saboda haka bare wani dan adam. Kuma bayanin masallatai ma da ake na kaman guda 50, a yanzu ma mu masallacin Juma'a da yake ga wannan transformer yana da yawa, ya kusa 50 din ba, amma wai kamsu salawatu ba.
Ko da yake ba iya mutanen Gaida Layin Sabis ne kaɗai ke ƙirga ribar dimokuraɗiyya ba, hatta al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su ma sun rabauta da tagomashin kuɗin cefanen sallah daga tsohon ɗan takarar ƙaramar hukumar, Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji, wato 'yan Ja'oji, wanda ya raba musu kaɓakin arzikin ta hannun wakilinsa Ibrahim Umar Faruk Golden Chair.
Bawan Allah nan dai ya zama committed to the ita jam'iyya, yana ganin cewa ya dace duk sallah idan ta zo wani abu idan lokaci haka ya zo haka ya zo shi ma ya dan bashi tashi gudunmuwar. To shine yau Allah ya sake kawo mu wannan gudunmuwar da aka saba, ita ce ya sake kawo ta ga shugabanni da jagorori na wannan tafiya ta taron local government a gaban shi jagoran tafiyar APC gabaki da Allah Tallabe Unguwa. Shi yanda aka kasafta abin da yi, akwai su elders ya ba su 300,000, a local government ya ba su 200,000, forum ya ba su miliyan 1, kansiloli ya ba su 500,000. Abin da aka kenan category ɗinsu, abin da ya ba miliyan 2 ga baki ɗaya kuɗin abin da ya kama kenan. To ni dama abin da nake duba shine bawan Allah nan dai har yanzu nema ake, ba a kai ka gaci ba, amma dai ya dace cewa dan abin da yake samowa shi ma ke ganin yake to ya kamata ya gutsura mutane su ma wannan incentive ne ya kawo gudunmuwarsa. To ni na tabbata na hakiki ce duk mutumin da ya baka gutsuran goro, to na tabbata gobe to zai baka abin da ya baka. Ina kira da cewar Allah kada a rena abin da za a bayar. Ja'oji harkar nan da yake da su mu a gurin yana ƙoƙari, iya bakin ƙoƙari, kuma wannan fara ma aka yi. Na tabbata idan ya samu wannan dama, wallahi mutane za su sha mamaki biyar da nan.
Ibrahim Umar Faruk Golden Chair kenan, wakilin Honorable Nasir Bala 'yan Ja'oji. Shi ma Honorable Ali Madu Tarauni, wanda ya godiya a madadin waɗanda suka rabauta da wancan kaɓakin arziki, ya bayyana cewa wannan kaɗan ne daga cikin irin halin kirkin da 'yan Ja'oji yake da shi.
Ina cikin wani group na Gawuna Online, ina ganin abin da shi Honorable Nasir Ja'oji yake yi tun kusan kwana 5 da suka wuce zuwa yau. Ba magana ce ma ta kansiloli ba ko karamar hukumar Tarauni, magana ce ta jihar Kano gaba ɗaya. Kuma abin da yake daɗa bamu mamaki mu, idan ka ɗauko tarihi, shi baya ɗaya daga cikin mutanen da ma za ka ɗauko su ka ce lokacin da aka yi gwamnati ya ma amfani wannan gwamnatin, saboda idan ka duba rekod ɗin shi, duk abin da aka yi aka gama bai fi daga ƙarshen ma gwamnatin 'yan watanni ne ba aka bashi wani makami, kuma bana jin ma makamin har a gama gwamnatin ma ya karɓa albashi. Amma idan ka duba irin abubuwan da yake yi, ya zama dole ko a wace ƙasa kake, in dai kai ɗan siyasa ne, to ya zama dole ka yaba masa kuma ka yi masa fatan alheri.
Kuma muna masa fatan alheri. Bari in kama misali ɗaya: lokacin da ake ta harkar shari'a da sauransu, gaba ɗaya Kano State, in dai akan harkar ya za a yi a samu nasara ne da addu'o'i da aka yi, duk Kano ga yawan wanda ya yi abin da babu wanda ya yi ƙoƙarin da ya yi addu'o'i. Za a zo a kwana ana yi, a kashe kuɗi, a ba malamai kuɗi, a ba 'yan jam'iyya kuɗi. Mu ɗin nan da ka gan mu, duk sanda za a yi addu'an nan sai an mana wata walima ta daban ma. Ba magana ce ta local government ba ko mazaɓa ko wani abu, magana ake ta jihar Kano. In dai Nasiru Ja'oji, muna masa fatan alheri.
Da wannan kuma bari shirin ya shilla zuwa ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin ɗauko kalaman nuna goyon baya tare da addu'ar Allah ya riƙa da muka jiyo daga bakin ɗaya daga cikin jagororin NNPP, Abubakar Musa Mai Tama, wanda ya jagoranci ƙungiyoyin ulama da askaran Kwankwasiyya haɗi da 'yan dangwale na garin Ɗanbatta a wata ziyara ta goyon baya da suka kai wa shugaban hukumar kwashe shara ta nan jihar Kano, Ambasada Ahmad Haruna Ɗanzago.
Duk cikinmu nan wayo dai a siyasa, wanda ya taso ba wanda zai ce bai san Alhaji Ahmad Haruna Zago ba. Amma da yawa nan daga cikinmu, mu ne kaɗai da muka ɗan daɗe muna yi, muka san ka a fuska, muka san waye kai. Amma wasu yau da dama a nan gurin yau suka fara ganin, amma labarin ka kuma ya daɗe a cikin zuciyarsu. Don haka ranka ya daɗe, muka zo wannan ofis domin mu taya ka murna da kuma barka da sallah. Muna addu'a wannan jagora namu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Shi ma wannan gwamna namu da yake cikin wannan jagoranci na jiha, Allah Ubangiji ya taimake shi ya sa ya gama da duniya lafiya. Daga cikin ƙungiyoyin da suka zo akwai ƙungiyar ulama, akwai Solidarity, akwai Askaran Kwankwasiya da sauran kuma ƙungiyoyi. Abin da ya sa muka haɗu da malamai, saboda wannan ulama ta kowace local government an san irin gudunmawar da suke ba dangane da addu'o'i, wanda kuma har yanzu akan wannan tsarin. Askarawan Kwankwasiya kamar su tushe ne na kamar security na jam'iyya da kuma motsa jam'iyya da duk wani abu da za a abin da ya shafi jam'iyya, Askarawan Kwankwasiya suna. Solidarity su ma kuma su 'yan gwagwarmaya ne, wanda duk wani artillery na magance wata damuwa ta 'yan jam'iyya yadda za a ci zaɓe, duk yana ɗaya daga cikin gudunmawar da suke bawa. Ya sa muka haɗa waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya muka zo mu taya ka murna, yi ma fatan alheri. Wannan ƙungiyoyi gaba ɗaya za su tsaya tsayin daka su ci gaba da baka goyon baya 100%.
Abubakar Yusuf Mai Tama kenan. Shi ma nasa kalaman shugaban hukumar kwashe shara ta nan Kano, REMASAB, Alhaji Haruna Ɗanzago, bayyana farin cikin su yayi da wannan ziyara tare da kuma shaida musu cewa yana matuƙar alfahari da su.
Al'umma ƙasar nan sun sani APC ba ci zaɓe ba a Kano 2019. PDP ta ci zaɓe ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar duk yadda aka yi aka karɓa wannan zaɓe da inconclusive. Shi Allah da ke baya zalunci. Yau waɗanda suka yi wani abun da arzikin da suka samu na shekara 4, ganin suke kamar ba su taɓa arziki ba, saboda sun ruɗe akan rashin gaskiya da suka yi, kuma Allah baya zalunci. Rigingimu da ke faruwa a jihar Kano, wanda ba san abin da ake kira tsarin dimokuraɗiyya da mutuntaka ba, su suke ganin wani abin jari ne a gurinsu. Jagoran wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, baya daga cikin ragwaye, baya cikin haɗamammu, baya cikin mutumin da bai san abin da yake yi ba. Mutum ne wanda yake da future life. Duk abin da zai yi al'umma yake dubawa, ba kansa yake dubawa. Inda kansa yake dubawa da ya gama shi. Kuma duk wanda kake gani ya huɗa da Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai abu guda uku. Na farko, mutumin ya san kansa. Na biyu, ya yarda da abin da ake yi a yi da shi. Na uku, duk wanda Kwankwaso ya jawo iya sanar da shi. Kwamishinan 'yan sanda wanda ke kan kujera shi Muhammad Gumel, sai da ya jawo 'yan daba akalla 600 da sunan 'yan daba. Aka neman su, kowa ya je a rediyo, a je a duba wannan 'yan daba din a ga fuskokin su cika a unguwarsu, wace jam'iyya yake yi da a wani ɓangare yake. Mu tsaya a mutiya mutuncin kanmu da mutuncin mu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, domin ba zuwa ya yanka makabartu ya saida ba, ba zuwa ya yanka makarantu ya saida ba, ba zuwa ya ba 'ya'yansa dukiya ba, ba zuwa ya yi ya sace kayan mutanen jihar Kano kuma ya koma iya tunƙaho. Shine mai kirki, shine mai son mutane.
Alhaji Haruna Ɗanzago kenan, shugaban hukumar kwashe shara ta nan jihar Kano. Idan kuma muka muskuta zuwa ƙaramar hukumar Gabasawa, jiyo wakilinsu muka yi a majalisar jihar nan, Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu, bulaliyar masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, yana bayyana irin nasarorin da ya samu a ɗan takaitaccen lokacin da ya kwashe yana wakiltar mutanen Gabasawar.
Na kawo aiki a ƙaramar hukumar Gabasawa na sama da miliyan 300 da wani abu. Daga zuwan mu, mai girma gwamna ya sa hale mana muka kawo constituency. Akwai special intervention da na kawo a ƙaramar hukumar Gabasawa, sun amfana, kuma ina musu albishiri akwai aiki na sama da miliyan 400 zan kawo musu, abinda aka rasa gine-gine. Kuma mun duba mazaɓun ƙaramar hukumar Gabasawa ƙwarai da gaske, mun tattaɓa ko'ina, inda ma ba mu taɓo ba. Muna fata a wannan shekara ta 2024 in Allah ya yarda za mu ci gaba da taɓo su. Mun yi masallatai, mun yi islamiyoyi, mun Mun yi drainage, mun kawo sololi, mun sa, mun ba wa mata da matasa da dattijai jari a ƙaramar hukumar Gabasawa. Ina alfahari da wani empowerment da na yi na nakasassu, wanda na zaɓo nakasassu a ƙaramar hukumar Gabasawa kimanin mutum 1,000, na ba su buhun shinkafa 10 kg da kuma ɗan abin da za su je su cefane sallah.
Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu kenan, wakilin mutanen ƙaramar hukumar Gabasawa Majalisar Dokokin Jihar Kano. Da wannan kuma bari shirin ya dawo cikin ƙwaryar birnin Kano, farawa da kalaman Muftahu Sani Shehu Ɗandimir, ambasadan zaman lafiya na ƙaramar hukumar Dala, wanda ya zo da yabo haɗi da kira ga mutanen ƙaramar hukumar Dalan da su daure su mara gwaninsa baya wajen ganin ya zame musu shugaban ƙaramar hukumar a zaɓe mai zuwa.
In yaba gamji dan ƙwarai mai Allah dan takararmu na jam'iyyar NNPP, Honorable Alhaji Aminu Mamman Yaro, tare da yabawa jagorori da shugabanni na karamar hukumar Dala da daddara goyon baya ga mai girma shugaban mu jagora Alhaji Ɗeba Ahmad Mai Tare, da mai girma ɗan majalisar tarayya Alhaji Ali Madakin Gini, da masu girma kwamishina Alhaji Ibrahim Namadi, da mai girma Alhaji Lawan Usaini, da masu girma SR da MD na karamar hukumar Dala.
Amma wannan bai yi wuri ba tun yanzu ka zo kana magana ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma?
Ai ni wakilin talakawa ne na karamar hukumar Dala. Sun aiko ni in jaddada cewa suna tare da Alhaji Aminu Mamman Yaro, shine halattaccen ɗan takara wanda suke so, domin irin zuciyar Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso da shi, irin zuciyar injiniya Abba Kabir Yusuf ita da shi. Empowerment yake zuwa yana ba mata jarin awara, jarin kosai, injin markaɗe. Bai fa taɓa samun dama a siyasa ba, ya fito iya wannan kabakin alherin da kuɗaɗen kowa takarda yake kawowa zo in sanarwa da Alhaji Aminu Mamman Yaro lalle suna umartarsa ya fito ya takarar ciyaman, su suke buƙatar sa ba shi yake buƙatar su ba ma.
Ka ƙyale mana, tunda ku tsarin naku na Kwankwasiya an san yadda tsarin yake, lokaci ya alƙalanci maimakon wannan maganganun naka.
Alhaji Aminu shine halattaccen ɗan takara. Tun masu zawarcin wannan kujerar, ina so ma ku yi wa Alhaji Aminu Mamman Yaro mubaya'a, domin zai tafi da ku dubu bisa dubu.
Muftahu Sani Ɗan Dimir kenan daga jam'iyyar NNPP. Za mu rufe labulan shirin da kalaman Kabir Ibrahim ɗan guguwa daga can karamar hukumar Dawakin Tofa, wanda ke mika saƙon barka da sallah ga jagororin Kwankwasiya tun daga sama zuwa ƙasa.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, muna yi wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, barka da sallah. Muna yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, barka da sallah da kuma murnar cika shekara guda ana yin ayyukan alkhairi a jihar Kano. Muna yi wa dukkanin jagororin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da na jihar Kano da kuma kafatan al'ummar musulmin duk duniya barka da sallah, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga sallolin baɗin baɗaɗa.
Kabiru Ibrahim ɗan guguwa kenan daga jam'iyyar NNPP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagage, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.